Assalamu alaikum. Nana, barka da yamma.
Yawwa.
Sannu baba.
Sannu na gajiya.
Ba gajiya.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Madalla. Lafiya dai?
Eh, an nan samu akasi.
To.
Na je na tafi sauka karatu jami'a Albarkawa ta ɗalibai 46.
Eh.
To bayan na fita na sami ɗan acaɓa ya ɗauke ni mai kafa uku uku nan.
Eh, na ji dai.
Muka tafi ina ya Allah babu Allah, bayan mun je jirgin sama ya sauka. Ya suka ce sai sun ɗauke mu, lalle lalle sai sun ɗauke mu.
Baba, abin da yake tafi da mu a taƙaice.
To.
Wannan yarinya mai tallan kunu ce.
Eh.
Yaron wajen ka ya ɓarar mata da kunu. Sai na zo na tar da su suna faman kace na ce. Na ce to kai abin da ya kamata a yi in dai ana son adalci a biya ta haƙƙin kununta. Sai ya ce ba shi da kuɗin da zai biya, sai dai a zo gurin mahaifinsa.
Ni ma ba shi ne da ni ba. Ba shi ne da ni ba, ba shi ne da ni ba, ba ni da shi. Kai haɗiye. Ke ba 'yar wajen Jalo ba ce? Jalo ba Fulatani? To ku je ku runguma kaddara mana.
Wallahi sai an biya ni kuma.
To yanzu shi kunun nan zai nawa ne?
Jaka 2 ne.
Wallahi ba zan iya ba da jaka 2 a kan abin da ban gani da idanuna na yi amfani da shi ba. Wallahi ba zan iya biyan jaka 2 ba. Ina da wadata dan wadata, amma ba ni da ta zuciya.
To kin ga, je ki, ni nan zo in same ki.
Wallahi sai an biya.
Kada ki damu, ni komai ake cikin ne miki yancin Insha Allah.
Kenan.
Zan nemo miki halal ɗinki insha Allah. To yanzu baba ya ake ciki? Za a biya ɗin ko a'a ba za a biya ba? Wannan shine bayani.
Haɗe, haɗe, haɗe.
To tunda haka ne, ko me ake ciki ni sai na bi kadin wannan abu sai an ba ta haƙƙinta.
Kenan.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Ka taɓa ganin an ɗa ya yi laifi an kama uba?
Ya za a kama ka? Tunda ɗanka na gari ana To shikenan.
To wannan abu bai shafe ni ba. Ku tafi can ku karata. Ni dai ba zan iya biyan jaka 2 ba.
To shikenan. Shikenan.
Ban ci a ciki na bar markaba ta ci ba. Kaga dai ba kuda gurin na yanzu an kawo min kuda.
Allah sarki, jarabar duniya kenan. Duk komai kaga dama za ka yi a gaban babanka ne. Duk matakin kuma da ya dace abu sai an ba ta haƙƙinta. Za ka biya mu.
Haka kurin kai garin yaya. To wannan aikin banza kake, ihu kake bayan hari. Me yasa da ba kai a gabansa ba? Sai da suka tafi zaka dinga mammotsa baki kamar balamai rago yana tuƙa. Magana nake ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Ni ne.
To, barka da lafiya kalau.
Na gajiya.
Babu gajiya.
Madalla.
Ya kuke?
Lafiya kalau. Eh, dama ba wani abu ba ne.
To.
Mun haɗu da Saratu. To wasu maganganu ne da na ji tana faɗa mun, to sai na kasa fahimtar me take nufi. Shi yasa na ce bara in zo daga gare ki, ko ma me zan iya sani, ko wani abu ne ya faru.
Idan kana tsuguna ba za ka fahimce ni ba, kuma ba za ka ji abin da dalilin da yasa ta gaya maka haka ba. Tashi tsaye.
Hayaki.
Na fi so in ganka ka faɗa da ka faɗa. Ka faɗa ta da ka faɗa, ka yi ka fi fahimta, kunnen ka na kusa da nan. Yaro, ma tambaya.
Hayaki.
Ma'ana kamar kana da gona, sai kai sha'awa ko kai ra'ayi ka ba wani aron gonarka. Aro, ita ba haya ka bashi ba, ba kuma sayan masa kai ba. Aron gona ka ce ga ta zan yi yan balaguro ko kuma a ga ta kaɗan juya.
Hayaki.
Kafin lokacin ne buƙata. To sai lokacin ya zo sai kake buƙatar gonarka. Idan ka je karɓar gonan nan, ya kamata ya ce ma bai kamata ka karɓa ba? Ya kamata ya hana ka? Yawwa, to Saratu ‘yata ce, kai saurayinta ne. Usulini ne alkawarin zan aura maka ita. To kuma daga baya halin rayuwa, hayin juyin duniya, ɗan adam ajizi ne. Sai na hanga na hango yaushe Saratu za ta zauna tana jiran ka wai ka gama karatu sannan ku yi aure. Ta gama jiran ka kai karatu sannan ku yi aure. Na ce ba zai yiwu ba. Muka fawwala akwai wanda zai aure ta mai hali, wanda da kuɗinsa a hannun shi da dukiyarsa. Biki cikin kwana 3 in muna so za a yi a gama shi nan da nan.
Ai babu, na ga ai komai na Allah ne.
Saratu da ‘yata ce, ni na haife ta, wanda na ga dama zan bawa, wanda na ga dama zan bawa. Ba za ka auri Saratu ba. Ai gawa jiran gawan shanu ne, ta zauna tana jiran dan makaranta. Kai ka san ran naka a hannunka ike? Ka san cewar za ka iya gama makarantar baka mutu ba, za ka iya samun aikin baka mutu ba, duk ka sani.
Sai ta oho sanan ta kalalata min yar kenan. Eh, ai matsalar samarin zamani kenan. Sai a fake da gaya yan mata bari in gama karatu, za mu yi aure, za mu yi waye, kuma ƙarshe ya ta lalace. To ga kuma wanda ya fito in ji bature ice direct aure, to wanne za a ba wa ya? Ai mai santa da aure zan da Allah ka bari ina ma addu'a ka samu wata can lokacin da ka gama karatun haka samu aikin yin.
Hayaki da na
Saboda haka fitan min daga gida. Kai ko ka fita ko in maka ihun barawo a gidan nan. Eh, idan kuma zaka in kuma kwarto ne kai ka ga na ga ina magana kana kallo na sama da ƙasa.
Abubuwan nan gaba da ka ce duk a faɗa ma gaba ɗaya.
Eh, komai da komai, amma ai sesa sesa.
Sai za mu zaɓi wanda za a yi. Kuɗin sadaki da mun san wannan ajiye yake.
Eh, an san sadaki yanda yake.
To madalla. Kaga bai sa yarinya lalle. Alwanka za a kawo 500 a baya. Gidan da yariyar nan take zama take wuni take hira da daddare da shauransu. Za a ba su 500. Ita ma gidan kashe fitila kenan, kajance gidan kashe Yawwa.
fitila.
Banda wannan kuma dole ne abin da duk ya kamata a yi shi za a yi. Malami mai ɗaura aure ba za a yi ɗaura aure ba sai an ba malami, za a ba shi 1000 na malamai ne wannan su za su zauna su ɗaurin aure.
Magada annabawa.
Yawwa, dole ka san sai an sallame su. To nawa kai lissafi yanzu? A cire sadaki, gaisuwan uwa da uba dama ba su, mun ce wannan karan za mu ba su. Uwa da uba a ba su dubu, ba su uku kawai, ba su uku kawai a ishe. Mu gani kuma su makotan.
Yanzu fa lissafin ka fa ya kai 20,000. Lissafin da kake fa ya doshi 20,000. Saboda Allah, saboda Allah, ai bai kamata irin wannan ba. Haba, ka zo kai taimun lissafi, ni ba ciyaman na ƙaramar hukuma ba, kai taimun irin wannan lissafi kana zumbuɗa.
Kai ba ciyaman ba ne na ƙaramar hukuma, amma kai ango ne, yarinya kake so ka aura don ka samu lafiya kanka. Nan ake zuwa zube ka ake a kullun yara za su ɗaukar zube ka.
Ni dai yanzu
in ka zauna haka mutu wannan gyatuma sai sun kakka.
Komai da komai 10,000 zan bayar kurum.
A'a, ba zan iya kaiwa ba, ba zan iya zuwa ba. Ba zan iya, riƙe 10,000 ka. Riƙe abunka.
Gashi. To riƙe mana.
To, in ji magana.
Ni abin da nake so in nuna maka da kake magana sadaki 20,000. Ga mata na nan a cikin gida. Don matar da na aure a cikin gidan nan suna nan riɗa-riɗa kamar shanu, ba wacce na ba da 20,000 kuɗin aurenta, sadakinta babu.
To ga man cikin su waye ya baka lahiya? Duk ba sanan gidan ba?
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Rarraba kuɗin kai?
Rarraba su nai, su kuɗi haka ake musu. Haka ake wa kuɗi.
To.
Ba a yadda a takure su.
Hayaki
Ba a takure su.
Abin da ake yi.
Gashi.
Shekaran jiya nan aka yi magana aka kawo gudunmawa, ruwa ya ci gidaje. A taimaka ka ce baka da koko.
To ni shekarar da gidana ya rushe wa ya taimaka min?
Hayaki da na
Haka kullum ka zo kai ta ɗora min larura bayan ga.
Wannan ai goma kenan.
To ka ba su mana. Zan cika 5,000.
Abin kuma da bashi?
To ya zan yi ba da shi yanzu? Sai na ƙara zuwa na ƙwaƙulo.
To, in je wani ɗaurin aure sai ya ce ba a kawo ciko ba. Tunda ba kawo ciko ba kuwa
Dan Allah ka dinga bi da kuɗin a hankali. Wannan wace irin muguwa al'ada ka ɗauka ta wulaƙanta kuɗi? Saboda Allah in sha wahala in samu kuɗi sun shiga mugun hannu kuma ka dinga wawan gaza min su.
In ban da abinka, haba. Ai lafiyar ka ake so. Kuma me na?
To amma kai musu riƙon mutunci mana, kai musu riƙon sa kai na kashi.
Ango, ango, ango,
Na'am, na'am, na'am. Amma gyara kuɗin nan. Kuma gashi nan ka goge min da kuɗi na ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gama. An gama.
Allahu akbar. Amma dai ban ji daɗi ba, an tukuikuye kuɗi an dunkule su, ka rantse da Allah rama yake matsewa. Na'am, na'am, na'am.
Hayaki da na
Wannan amarya za ta ga baki kamar bakin injin nika.
Kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na
Ga yarinya nan na kawo ta amana. Ko da ike dai ku ba yara ba ne, amma sai dai in ce zan daɗa tunatar da ku sabida halin da tattaka. Ina ba ku amanar 'yan nan, ku riƙe ta amana. Ko da ike dai na san za ku iya riƙe ta amana.
Komai. Shi ko da yake shi sha'anin aure sai dai ita ce za a ba haƙuri. Auren tsoho? Eh, ka fama ne? A ɗauke shi nan, A kai shi nan duk ranar girki sai da cicciɓe shi, ba gani ba, ba tafiya ba, ba tsayuwa ba, sai dai a cicciɓe shi a kai shi ɗakin da yake.
Shine tunda dai ita ce yarinya, ita za a bawa haƙuri.
Ita ce za a ba haƙuri.
A mu dai duwawu ne ya da malmale da kashi.
To.
Ba yanda za mu yi da shi. Ko dan 'ya'yanmu dole mu haƙura mu zauna.
Dole.
Tunda ba ta wata mamora, yanda kika gan shi nan a jaɓe haka ike. Daidai 'ya'yan idan yana nan ɗakin tarab tarab a ɗebo shi, in yana nan tarab tarab.
Haka.
Amma tunda har Allah ya yi haka mijinta ne, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce.
Riƙon amana ko ba mai iya shi sai Allah.
Sai Allah.
Tunda kowa dai da halinsa zai zauna, ba wanda yake kan wani.
Sosai.
Yawwa, Allah ya shirye mu.
Amin.